Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna game da fargabar dawowar yaƙin Syria a karo na biyu, ko bace a karo na uku. Yakin basasar Syria wanda ya faru tun shekara ta 2011, yaƙin da ya bayar da wato ga kashe ɗaruruwan mutane ko mu ce dubunnan mutane, wanda bai ga yiwa mata fyaɗe da kashe ƙananan yara. Allah kaɗai ya san irin adadin kabarin jama'a jama'a da aka riƙa samu a cikin Syria bayan wannan yaƙi. Haka zalika adadin mutanen da aka ainihin ɗaure aka ba su da yunwa suka mutu, da waɗanda aka binne su da ransu, da waɗanda aka ƙone su da wuta. Duka wannan yana cikin azabtarwa kala-kala wacce aka yi wa al'ummar Syria a ƙarƙashin tsohuwar gwamnatin Bashar al-Assad a wannan lokaci. Wannan ne ya fusa ta 'yan tawaye suka ɗauki makamai, ƙungiyoyin tawaye kala-kala suka shigo, ƙasashen duniya suka shigo cikin yaƙin, inda wato ƙasar Turkiya ta fito take marawa 'yan tawaye baya, ƙasashen Turawan yamma, yayin da Rasha da Iran suka haɗa gwiwa suke kare Bashar al-Assad. Hezbollah su suka shiga domin ba da kariya ga Bashar al-Assad. Wannan ya faru daga shekara ta 2011 har zuwa shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2016. To duka bayan wannan, a ƙarshen shekara ta 2024, 'yan tawayen Hay'atu Tahrir Sham suka ci nasarar kifar da gwamnatin Bashar al-Assad tare da kawo sabuwar gwamnatin kwankwarya wacce take ci a yanzu. To a halin da ake ciki yanzu, bayan Ahmadu Shar wanda yake jagorantar ƙasar ya shiranta sababbin dokoki na ƙasar, 'yan tawaye sababbi sun ƙara bullowa waɗanda ya kira su da suna Fululul Asad, wato kamar guntun 'yan tsariku, 'yan tsagera na wato Bashar al-Assad, waɗanda aka kakkaɓe su suka sake haɗa ƙarfi da ƙarfe suka ƙara dawa da ƙarfinsu. A taƙaice dai, yaƙin basasar Siriya a halin da ake ciki yanzu ya dawo da barazana mai ƙarfi, inda 'yan tawaye suka kai hari akan sojojin Siriya a wasu birane, musamman birnin Latakia wanda ake ce masa Latakia, haka zalika birnin Tartus wanda ake ce masa Tartus, inda suka kashe sojoji suka kuma kashe fararen hula. Haka zalika ita kanta gwamnatin Siriya an zarge ta da kashe fararen hula. Duka me ke akwai, za mu ji komai a cikin wannan shiri a yanzu, tare da zargi mai ƙarfi da gwamnatin Siriya ta fito da yawa ƙasar Iran cewa ita ce take rura wutar fitina a cikin Siriya din. Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. Sai dai gabanin mu kutsa cikin shirin, ga sanarwa game da gidauniyar mu ta marayu. A yau Lahadi ne muka gabatar da zango na uku na rabon gidauniya, inda muka haddade adadin mutanen da za mu yi rabo, adadin su ya kai kimanin mutum 100 kamar da muka gaya muku. Sai dai an sami wato gangami na mabukata, inda sama da mutum 300 suka halarci wajen. Duka mabukata ne, suna buƙatar a ba su tallafi daga cikin wannan gidauniya ta Alfurqan Wal Huda TV. Sai dai mun iya bakin ƙoƙarinmu mun rabar da abinci ga adadin mutanen da muke ganin su muka gayyato, sauran kuma ba mu ba su sun tafi haka ba, su ma sai da muka musu rabo na musamman, inda muka raba musu kuɗaɗe domin za su yi musu amfani su je su yi buɗe baki da shi. Duka wannan daga cikin tallafin da kuke haɗawa. Bari mu saka muku wani ɓangare na yadda wannan rabo ya wakana. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. To kamar da kuke gani nan, duka nan iyayen marayu ne da masu ƙaramin ƙarfi. Tsakanin hamma da marayun gaba ɗaya sun zo domin karɓar tallafi daga cikin wannan gidauniya tamu ta Alfurqan Wal Huda TV. Kamar da kuka sani, idan muka zo wannan tallafi da farko akan samu wato mutum ɗaya zai samu da akwai shekarar da muka zo muka yi rabo a nan, duk mutum ɗaya ya samu kwanon shinkafa zai samu. Mun taɓa ba da duk mutum ɗaya mun bashi kwanon shinkafa 5, gero kwano 2, masara kwano 2, suga kwano 1, taliya guda 5. Sannan muka bi shi da kuɗi na zato naira 2,000 ne ko uku uku ko dubu uku uku ne. Ko sai yaushe ne aka yi wannan? A lokacin abinci yana arha, amma yanzu abinci ya yi tsada. A satin da ya gabata mun yi rabo a nan, za ku ga muna ɗaukar tiya guda guda muna bayarwa saboda ana da yawa don kowa ya samu. Duk mutum ɗaya mun ɗauki kwano ɗaya na shinkafa da naira 1,000 mun bashi. Kuɗin wannan shinkafa kwano ɗaya da ko tiya ɗaya da naira 1,000 da za mu ba da, dukkan ka haɗa kuɗin zai baka naira 4,500. Idan mun buga shinkafa akan duk kwano ɗaya naira 3,500 kenan. To duk mutum ɗaya in ka bashi naira 4,500 kuɗi ne masu yawa, wanda a wancan lokacin da naira 4,500 za ka iya siyan shinkafa kwano uku. Za ka iya siyan shinkafa kwano uku ko huɗu ba. To amma yanzu ba zai yiwu ba. Shi yasa wani lokacin za ku ga mun zo mun yi wannan rabo, sai ka ga abin da aka ba da ba mai yawa ba ne ba. Amma inda za a gaya ma kuɗin da aka sayi kayan, kuɗin da aka sayi kayan, za ka ga cewa kuɗi ne ba ƙanana ba.
Mun rabar da shinkafa buhu 3.5 akan kuɗi naira 530,000. Wannan fa akan cewa shinkafar ta sauko ne. Zuwa yanzu tsakanin abinci da kuɗaɗe da muka raba mun kashe sama da naira miliyan 1 a jumlance. Tare da haka fa abincin ba wadata yake ba saboda tsananin tsada da ake fama da shi da kuma yawan mabukata waɗanda suke halartar wannan gidauniya. Wannan adadin da muka ambata muku mun kamanta ne banda abubuwan da muka manta da wasu abubuwa da suka shafi tsarabe-tsarabe na ayyukan gidauniyar. Haka muka gabatar da wannan rabo kamar da kuke gani, mutane ne sama da mutum 300 suka zo karɓar tallafi. Hakika a yau mun rabar da kuɗaɗe da abinci mai yawan gaske. Domin ko waɗannan mutanen da kuke gani waɗanda suka samu abinci a cikin wannan kasan, duk waɗannan jama'a da kuke gani ba su fi kaso 2 cikin 5 ba. Kaso 3 cikin 5 duk kuɗaɗe muka raba musu gabanin mu tashi, saboda ba za su samu abincin ba, abincin da muka zo da shi gurin ya sai dai ba mu so wata daga cikin su ta tafi da damuwa ba, domin mafi yawan su iyayen marayu ne. Ƙananan da kuke gani mafi yawan su marayu ne, sai 'yan tsirari daga cikin waɗanda suke daga cikin marasa ƙarfi. Hakan ce ta sa muka fito da kuɗaɗen gidauniya muka yi musu rabo domin yaye musu damuwa, kasancewar kowanne daga kuka gani a nan mafi yawan su mun tantance su, mun tabbatar daga inda suke. Sakamakon shagaltuwa da muka yi da aikin wani gidauniya ne ya sa ku shiri ko ɗaya ba a jiya da yau, saboda muna bi mun diddigi domin tabbatar da waɗanda suka cancanta daga waɗanda ba su cancanta ba. A ƙarshe dai mun tatike kaf abin da muke da shi a gidauniya, abin da ya rage mana a yanzu bai fi 20,000 a asusunmu na First Bank ba, haka asusunmu na Jaiz bai fi 40,000 suka rage ba. Yana da matuƙar muhimmanci mu nuna muku yadda muka gudanar da wannan rabo. Ga waɗanda su ma suke so su saka tallafin su a cikin wannan asusu domin ciyar da marayu da masu ƙaramin ƙarfi, suna iya sakawa a cikin asusunmu na First Bank mai lambobi 20 19 25 44 12, ko asusunmu na Jaiz Bank mai lambobi 0043 26 69 50 46.
Kuna iya tuntuɓar mu ta manhajar WhatsApp a lambar 0903 Duka waɗannan asusu sunansu Abubakar Zubairu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda kuke gani yanzu abincin da aka raba ya ƙare, to yanzu kuɗi ake rarraba musu gwargwadon dai kowa abin da zai samu. Saboda kamar yadda kuke gani yanayin mutanen ne gaskiya mutanen sun yi yawa sosai saboda mabuƙatan kullum ƙaruwa suke. Wannan shine dai abin da yake gudana yanzu insha Allahu suna bi ɗaya bayan ɗaya, kowanne suna karɓa sakamakon abincin da ya ƙare. Ta kuɗaɗen abin da ya rage ana ba su gwargwado saboda babu kayan abincin yanzu. To Allah ya saka dukkan wanda suka ba da wannan gudunmawa da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara buɗe, kuma ƙofa a buɗe take ga dukkanin wanda yake son ba da gudunmawa a wannan kafa, domin har yanzu dai azumi bai ƙare ba kuma mabuƙata dai kullum ƙaruwa suke yi. To Allah duk wanda ya bayar Allah ya saka masa da alkhairi, wanda iyayensu kuma suka rasu Allah ya ji ƙan iyayensu.
Duniya tana cikin zaman ɗarɗarɗin cewa yaƙin basasar Siriya yana iya dawowa a kowane lokaci da salo mafi muni, salon da zai iya bayuwa ga kashe dubunnan mutane sama da na baya. Hakan ya biyo bayan ɗaukar makamai da guntun sojojin Bashar al-Assad waɗanda Ahmad Shar'a ya kira su da suna Fulul al-Assad suka zaburo suka ɗauki makamai da nufin martani ga gwamnatin Bashar al-Assad. Wasu sun zargi cewa wato 'yan tawayen sun ɗauki makamai ne sun da ƙarfinsu saboda zalunci da suka fara fuskanta da rashin adalci daga gwamnatin Ahmad Shar'a, inda sojojin wato da 'yan sanda na wannan gwamnati ta riƙon ƙwarya suke bibiyar waɗancan sojoji suke kama su yayin da suke zargin ana kashe wasu. Hakan ce ta sa suka ɗauki makamai suka sake dawo fagen Daga. Hari mafi muni da aka yi shine harin da aka yi ranar 6 ga watan March, wannan watan da muke ciki, wato a ainihin satin da ya gabata, inda 'yan tawayen Bashar al-Assad suka je suka kai farmaki akan sojojin Ahmad Shar'a, wato gwamnatin riƙon ƙwarya. Harin da ya bayi ga kashe sojojin gwamnatin riƙon ƙwarya da yawa, haka zalika fararen hula. A taƙaice, 'yan tawayen Bashar al-Assad sun kashe sojojin gwamnatin riƙon ƙwarya tare da kashe fararen hula masu yawan gaske. An ce adadin mutanen da aka kashe a gurin ya kai kimanin mutum 200. Wannan ya fusata gwamnatin Siriya, inda Ahmad Shar'a ya ba da umarnin a bi duk guraren da suke a kakkaɓe su. Sai dai duk da haka ya umarci sojojinsa da su ba hankali, kada su ɗauki abin da zafi, kada su ce za su yi martani da salo mai kaushi. Hakan ne yasa gumurzu mai munin gaske ya barke tsakanin Fululul Asad, 'yan tawayen Basharul Asad da dakarun gwamnatin riƙon ƙwarya. Gwamnatin ya munana zuwa yanzu ana ci gaba da samun hare-hare a dukkan, wato akan dukkan ɓangarorin. 'Yan tawayen Basharul Asad suna kai hari akan sojojin Siriya, kamar da su ma sojojin Siriya suna kai hari akan 'yan tawayen Basharul Asad. Kowane ɓangare ana rasa adadi mai yawa, sai dai abin yana ratsa da fararen hula inda ake ta kashe mutane. An ce a zuwa yanzu mutanen da aka kashe sun kai kimanin mutum 1,000, daidai da binciken da Germany ta yi, inda Germany din ta tabbatar da cewa an kashe sama da mutum 1,000, kamar da ministan harkokin waje na Germany yake cewa wato haƙƙi ne akan gwamnatin riƙon ƙwarya da ta yi ƙoƙari ta kiyaye fararen hula daga ko kuma ta hana kai ƙaruwar hare-hare a cikin Syria. Da haka an kashe fararen hula da yawa. Shi yasa Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito ta yi Allah wadai da wannan abu da yake faruwa, kamar yadda tarayyar Turai ita ma ta yi Allah wadai da hare-haren da 'yan tawayen Bashar al-Assad suke kaiwa akan fararen hula a wato gabar tekun Syria. Haka zalika sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya fito ya nuna lamunsa ƙarara a fili tare da kira ga a kiyaye haƙoƙuwan fararen hula. An kashe mutane da dama, Allah kaɗai san adadin mutanen da aka kashe. Daga cikin abubuwan da suka ɗauki hankali shine kaburburan jama'a da aka riƙa ganowa. Misali, a cikin birnin Qardaha an gano wani kabarin jama'a inda aka samu gawakin mutum huɗu sojoji na Syria, waɗanda aka gano cewa 'yan tawayen Bashar al-Assad ne suka kashe su, suka binne su a wannan waje. Wasu daga cikin muhimman sojoji ne. Gabanin haka sun kai hari akan wasu sojojin na Syria mutum uku, suka kashe su sannan suka kona gawarwakin su. Haka ake ta ci gaba da samun 'yan bidiyoyi da suke nuna wato yadda aka tono kaburburan jama'a. Haka zalika wasu bidiyoyi da suke yawo waɗanda suke nuna yadda aka kashe fararen hula da yawa, ga sunan birjik. Zarge-zarge na fitowa. Bangaren Bashar al-Assad suna cewa mutanen gwamnatin riƙon ƙwarya ne, sojojin Ahmad Shar'a ne suka kashe su, yayin da ɓangaren Ahmad Shar'a suke ɗora zargi ƙara akan 'yan tawayen Bashar al-Assad cewa su ne suka yi wannan kisan kai. Kamar da wasu bidiyoyi suka fito suka nuna wasu hotuna waɗanda ba su inganta cewa a wannan yaƙin ba ne. Haka daga nan gurin za a gane propaganda ta shigo, kada yaki ta sun shigo, dole sai an yi takatsantsan wajen tabbatar da menene gaskiya a cikin wannan yaki. Bari mu kalli wani ɓangare na waɗannan bidiyoyi.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine abin da yake wakana a cikin Syria, kuma wannan shine mawuyancin halin da ake ciki wanda ya jefa duniya cikin fargabar ko yaƙin basasar Syria yana iya dawo da ƙarfinsa sama da baya. Haka zalika, a daidai wannan yanayin ne wato gwamnatin riƙon ƙwarya ta Syria ɗin ta zargi Iran da Hezbollah da kutsawa cikin yaƙin domin ƙara rura wutar fitina. A cewar su, wato gwamnatin Syria na zargin Iran a karo na farko da Hezbollah cewa suke da hannu a sake rura wutar wannan yaƙi, su suka ƙara ba da makamai ga tsofaffin sojojin da aka hambarar, suka sake da ƙarfinsu da nufin yin tawaye ga gwamnatin riƙon ƙwarya. Wannan shine takaitaccen abin da za mu faɗa a cikin wannan shirin, sai a shirya na gaba za mu faɗaɗa bayani a kai insha Allah ta'ala. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.